الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشي وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. سلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 14 ko? 14 ga watan 7, 15 ga watan 7 shekara ta 2022, wanda ya daidai da kuma 15 ɗin ko?
Daidai.
Ga watan 12 shekara ta 1443.
Haka. Na.
To yau shine ƙarshen surorin da za mu sauka a wannan littafin. Ka san duk duniya ba cika samun littafin da za a ɗauko kwaba to kwaba a kai ƙarshe ba, dole sai an yi tsambare. Saboda wani gurin ba ya tsambaren ba to za a kira ruwa ne a cikin lamarin. Amma duk ƙur'ani daga baƙara hannasi babu wata aya da za a yi shakka karantawa a ce ta zo da ruɗani ko shirme, ƙwaya ɗaya babu ita. Amma duk wanda ba wannan ba to sai dai abin da ba a rasa ba, sai dai illa an tugumi fihi, sai wani gurin an rirrintsa ido. To wannan sauka da zami izina ce ga ɗan adam mai hankali. Kaga dai sati sati ake gabatar da abin nan, ƙarshe ma mun yi hutun shekara cir saboda shegantaka corona.
Dole.
Shekara cir da yanzu an dawo ma an yi nisa.
Gaskiya.
To me za ka ce da Allah ranar ƙiyama wannan lokacin da ya baka ran da ya ce a walam nu'ammirkum ma ya tazakkaru fihi man tazakkara? Me za ka ce? Ka ce ba lokaci, amma kana da lokacin zuwa gona, kana da na zuwa kasuwa, kana da na dako, kana da na gashi nan dai ba iyaka.
Ƙwarai.
To ƙur'ani dole ne ya samu lokacinsa kuma a wajen musulmi. Yanzu a irin a iya wannan satin kaɗai da ake gabatar da wannan al'amura, a ce iya abin da ake tsakanin sati da sati ka riƙe abin da ake yi, to ina ganin kai ma fa sai dai ka karantar da wani.
Lallai.
Saboda ka ba uzurin da za mu gaya wa Allah fiye da cewa wai ba mu da lokaci ranar ƙiyama, ba mu da wannan uzurin. To za mu tashi a suratu Ƙuraishi.
Na.
Haka yake ko? Li ilafi kenan. Kafin tashin ko shita'i, kaga nan Ƙuraishi ya ce.
Haka. Lallai.
An kira ƙabila ba a kira Haɗeja ba, ka san ƙabila ce Ƙuraishi ɗin. To kamar yadda muka sanar goron sallah in Allah ya da rana ita yau idan Allah ya ƙaddara za mu gabatar da shi. Wannan lokacin ya ɗan ja satuttuka baya saboda dalilin ƙarasa wannan saukar.
Na.
Idan Allah ya da, amma in akwai ruwan magariba kullum muna faɗa dai, sai dai in irin na yau ne an yi da la'asar an ɗauke, to wannan kan za a yi insha Allahu. Rana cewan Allah da za a gabatar. Sannan kuma a ƙarshen saukar nan akwai wani hadisi mai tsada wanda za mu ba da shi tukwici. Naka ne kai mai bin ƙur'ani hadisin, kuma ka riƙe shi kai mai maɓoya kamar yadda kake ɓoye kuɗi.
Na.
Da an ma magana ƙur'ani ka zaro shi ka nuna. Zan ba da tukwicinsa ƙwaya ɗaya ne saboda rashin lokaci. Kuma muna miƙa ta'aziyya ga Alaramma Malam Aminu Indabo, majabakin Sheikh Usman Ɗangungu, ɗazu Allah ya karɓi rayuwarsa. To kuma mu ma alfarmar da muke nema wajen Allah a karɓi rayuwarmu muna karanta ƙur'ani, burinmu ya cika. Duk wanda ya tafi yana faɗa da ƙur'ani an samu hau a rayuwa. Amma a karɓi da kasan wani fa a daji ma za a harbe shi, ya kashe ya ƙwace, kuma ya yadda in ya je annabi zai mai alfarma. To kai baka kashe ba, baka ƙwace ba, ƙur'ani ka karanta kuma ya za ba za ka samu alfarma ba kuma?
Lallai.
To muna so Allah ya mana wannan tukwici. To za mu karanta sura-sura don emergency a yi a sauka a ƙarasa insha Allah. Sai dai ka sa kunne, kada ka ji ana gaggawa, ka gane me ake nufi dai a ciki. Yawwa, suratu Quraishi.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Ka ji balaga Ƙur'ani. Iya waɗannan ayoyi ƙwaya huɗu, to ka zama intelligent a duniya. Kuma yanzu za ka ji Allah ya ce li ilafi, kai sai dai a ce ma ka karanta maganin musifa, ka buga hannu a kan ƙasa. To ba iya nan ta tsaya ba, ba iya nan ta tsaya ba, in ma haka ake mata. Allah sa ka gane. Sai ce li ilafi, akwai wani sabo wanda al'ada ce ta ƙuraishin, ƙabilar ƙuraishawa suna da wannan sabon, sun saba su gabatar da wannan abun. To maimakon a ce ba fassara a ta lalibe, a ce dabino suke ci da safe, gurasa suke ci da rana, yalla ce, duk ba haka ba ne. Sai fassara, wala ya tunaka ne bi masalin illa ji'inaka bil haqqi wa hasana tafsira. Ila fihim, wannan sabon nasu, ka jira Allah ya maka bayani. Shine rihilatar shita'i was saif, yin balaguro lokacin hunturin sanyi da lokacin bazara wanda ya wuce kwanan nan. To suna da buƙatar su je su shakata da dukiya. To a nan gurin idan Allah ya baka dukiya ya haɗa ma da abu uku, ga dukiya, ga ilimin ƙur'ani, ga imani. Ka san akwai bambanci da kana da ilimin ƙur'ani ko baka da imani da shi. To ga dukiya, ga ilimin ƙur'ani, ga imani. Sai kaga yanzu ana ruwa yau, gobe ruwa, ana ta zazzaɓi a Najeriya, sai ka ɗau uwar gida ko amarya kawai ku tafi China. Ba ka basu ba, ka tsaya cikin sauran nan alaji. Ka je ƙasar da ba sauro, ka kama hotel da kai da amarya ko uwar gida. Allah ya ce buƙatar da yake a hotel ɗin, fali abu dura hazal baiti. Kada ka je da fasika, kada ka je ka lalace, ka sha giya, ka sha lebo, ka sha abin da kake so, ka sha tufa, ka kama ɗaki. A ɗakin kuma dare ya yi, fali abu rabba hazal baiti. Ka buɗe ƙur'ani ka karanta a hotel ɗin. Allah ya ce ya yarda, ba shiga hotel ba ne haram, me za ka yi a cikin hotel ɗin shine haram. Kaji su al'ada suke nan, an yi asusu an tara, lokacin sanyi ya zo, maimakon su je su yi ta wahala a ƙasarsu sai su tsallake can wani gurin inda ba a yi. Amma dai a gane, fali abu rabba hazal baiti, Allah ce ba mu hana ku ba in kun je a bauta wa ubangijin wannan ɗakin. Allazi ad'amahum min ju'in, shine wanda ya ciyar da ku kuka tsallake daga bala'in yunwa, kamar yadda Allah ya tsallakar da 'yan Najeriya daga bala'in yunwa. Kaga zai mutum ya tafi wannan balagura. Kana ciki ɗahiru? To Allah ya fidda mu duka. Yanzu a Najeriya, irin rayuwar Najeriya, za ka yi tunanin wannan yawon? To Allah kuma ya ce zai ba mu dama wannan yawon, amma fa sharaɗi, falyastajibu li wal yu'minu biya. A yadda a ansa wa Allah kira kuma a yadda da Allah. Wata rana sai ka ji mai jan baki an neme shi, an ce ai Musa ne ke jan baki, a ce ina dogo, a ce ai yayi dogon balaguro. Ba fa wancan na lahira ba, can wajen Amerika. To da irin wannan rayuwar ina da kuɗin ba garan tafi Amerikan ba ma in kama hotel. In je dare in karanta Ƙur'ani in buɗa, in ɗau ta ƙarshen ko ta tsakiya ko ta farkon a tafi, kara ce dai na yi son kai. ‘Yan uba na kusa, wa amanahum min kaufin. Allah ya amintar da su daga tashin hankali, to mu ga ju'in ga tashin hankalin a Najeriya. Yaushe za ka balaguran siru ɗin? Ba siru ba ta damfara ba. Malam za yi siru, malam zai yi damfara dai. Kai ɗin za, ko ba ka ba ne ne? Wannan sirin ta damfara ce, kai ɗalibin ake so idan duniya ta yi daidai Allah ya hore maka, baka bar gida da yunwa ba, ka tafi wata ɗaya, wata biyu, wata abin da ya sawwaka, sati 2, sati 3, da maka, ka ɗebi 'yan miliyoyi kawai ka tafi. Allah bai hana wannan ba a cikin musulunci. Abin da dai Allah yake jan kunnen ka, in ka je dai Ƙur'anin ya zama shine a gurin. To wannan shine ƙarshen, wato a nan gurin fa an gama wayewa musulmi kai.
Amma fa a cikin ayoyin nan kaɗan kai kawai abin da ka iya ɗin, kamar yadda na faɗa, babban matsala ka kawai a ce ka karanta, ka birgima, kai birgima da hannunka a ƙasa, ka ɗago ka buga domin Allah ya sauka wani bala'i, kuma kai ka haɗu da bala'in, ga yunwa ga tashin hankali a ƙasarka. Ba don haka aka saukar da wannan surar ba. Sau da dama dai ka an ce lilabu kaza, to kariya ce. To shi kuma Allah yana maganar ga abin da yake so da kai a surar. In ka gane fa ni'ima, in baka gane ba to sai Allah ya kiyaye hanya. Sai wata sura kuma, suratul ma'uni.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Har yanzu mutane gani suke ƙur'ani shi ba ruwansa da yau, shi littafi ne na jiya, abin da ya sani jiya bai da waye wadda zai ma magana yau. Duk zamanin da ya zo ƙur'ani yana daidai da shi. Yanzu kafin ai hotel ɗin gashi a nan suratul ilafi ya baka ya ma bayanin, ba sai an kira sunan hotel ɗin ba. Ai shine ilimin. Yanzu idan ka tafi wata ƙasa, zuwa za ka yi ka ƙwanƙwasa wani gida ka ce buɗe min kaman ɗaki ɗaya. To yau ayar ta sauka. Ko kuma a'a, sarkin tasha za ka samu ka ce zan riƙa kwana a rumfan nan, ni da iyalina daga Najeriya muke, Najeriya ma wajen Haɗeja nake. Ai kaga wannan karatun an gaya maka akwai hotel ba tun yanzu ba, amma sai an kira maka hotel. Shi yasa suke ta wahala, wanda wata aya ta kira su ‘ya'yan wahala, suke ta ganin wai ba da ka a ƙur'ani ‘ya'yan wahala, ba ɗagowa daga cikin ƙur'ani, ai ‘ya'yan wahala ne wannan. Ai yo hotel ma gashi ba sai an ce fundik ba, ila bai san ma sunan hotel ɗin da to ba sai an kira shi ba, nan an gama da labarinsa kawai a gurin. Ya ce a ra'aita, yanzu kai a ganin ka, allazi yukazzibu biddini, wanda ke ƙaryatar da sakamako, buƙatar sashar holiya a duniya, kana jin duniya ma zai gama lafiya? Amsa, wallahi ba zai yi ba. Fazalika, to ka ji da kyau, irin wancan mutum allazi yad'ul, sai kai mana rufu'a, shine wanda yake murƙushe al-yatima, maraya. Kun san kullun gashi barin su ake yi, amma ba ta su ake ba. Mai uban ma sai ya danna haƙƙin maraya, kuma yana ganin shi mai gaskiya ne, kuma yana tsammanin rahama. Wala ya huɗu, bai zaburarwa ala da amil miskini, wajen abincin matalauta, a ciyar da matalauta. Ƙarshe ma manna'in lil khairi ne, su ne yabkaluna wa yamuruna nasa bil bukuli, ya ƙi ya hana wani kuma yayi. Ya ce fawailun, bala'i ya tabbata lil musallina, ga masu irin wannan sallar. To ku lura da karatun nan. La ya kafuru ahadun bi zambin min ahlil qibla, in ji Muhammadu bin Abi Zaid al-Qairawani mai risala. Yace ba wanda zai zama kafiri inda yana kallon gabas. Shi kuma Allah ce in ka danna dukiyar maraya, wani zai ciyar da matalauta, ka ce Alhaji ba ai wa talakawa haka kakkayi, Allah ya ce sallar ka dungura kake, ba ta da amfani. Bayan dunguran mace aka yi fawailun, bala'i ya tabbata lil musallina, ga masu irin wannan sallar. Na ba ku labarin nan duk sanda muka zo sauka na kan maimaita shi cewa ka tsaya ka yi karatu, ka duba yadda usulubin Ƙur'ani ke tafiya. Da wannan ayan ne ina Maiduguri Kiristoci suka so su mai da ni Kirista. Yo ban iya fasara ba, karatun baki na sani. Aka ji aka ce to yanzu idan ka duba Ƙur'anin gashi an ce azaba ma ta tabbata ga masu sallah, kai wahalar me kake yi ka shiga cikin wanda za a yi wa azaba? Masu yawon wa'azin nan. To lokacin dunkuruma ne ba bakin ne kawai. Abin ya dinga min yawo a rai, a'a Ƙur'ani ya ce azaba ta tabbata ga masu sallah. Kuma ga fa'un ashe ita take gaya min wannan masu sallar waɗanda suke murƙushe maraya akan haƙƙinsu, suke hana ciyar da matalauci, sai Allah ya ce to irin waɗannan masu sallar bala'i ya tabbata a kansu. Ashe kaga in dai zaka danna kayan maraya to ka daina sallah ma. Wai ayar da ta ce ka a zalunci maraya da wadda ta ce ai sallah, wace ta ta ƙarfi? Sai ce allazinahum, su irin waɗannan, an salatihim, Sahuna masu tsallake ne an salatihim a wajen sallolinsu, ba sa yi sai gaban idan mutane. Akwai wanda bai zuwa masallacin sai dan ka a ce bai zuwa. To gara ba kai ba. Ka ji aya ta ce allazina hum yura'una, su ne yan nuniya. Malam gajere je ban ganka masallaci ya aka ne, wai ya gaya maka je ya zo yau ya zo. To malam gajere sa ka sallah ko Allah? Addinin nan da kake gani santsinsa yana da yawa. Duk ɗan adam ɗin da ke duniya ka ce za ka yi addini dan ya ce kana yi, gara kakka yi. Wayamna unal ma'una, ga kuma shegiyar ruwa suna hana taimakekeniya tsakani. Da an tashi an yi bayan zai ce to wane ai da ka san yadda yake ma ai da baka yi wannan magana ba ai. To kuma yana maka fassara. Saboda haka waɗannan wato ai bayani sai Qur'ani. Yanzu a iya wannan sura ita kuma ta araitar lazi zaka zauna lafiya, zan zauna lafiya, bana ganin ka azalimi, ba ka gani na azalimi. Amma yanzu ba dukiyar marayan ba, mai ran ma ake kashewa a ƙwace dukiyar. Kaga wancan kisan Allah ne lokaci yayi maraya, to wannan kisan sa ne kuma ya ƙwace. To so nawa kaji cewa ga wanda ya ba da 100,000 dan Taraba ɗin can, ɗan Adamawa, 100,000 ya ba abokinsa a kashe ubansa dan a ci gado, da shi da uwarsa da ƴan uwan, kuma sun kashe, an kashe kuma an kashe.
Ya kagara.
Kaji malam Budawa sai albarka a nan gurin. To ja a rama sura gaban mu ji ko zai yi albarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Kaji wata gajerar sura sai dai albarka. Ya ce na ɗaya naka kai ɗan adam alkafulil mukaɗibi, mu muka baka duk ɗaya ka ce mu muka mallaka maka alkausar kyauta mai yawa. Nau'in abinci nawa aka ba ɗan adam a duniya? Har yanzu babu calculating. Wata fasara kenan fa, wata fa kuma kududdufi ce. Tarudduhu ummatuhu, za a kora ku ku gangara a sha ruwan alkausara. Allah ya shayar da mu a nan kafin can ɗin ma. Sai Allah ya ce fasalli. Kaji an ce yura'una, akwai ‘yan nuniya a addini. Ya ce kai da kake da imani ka yi sallah lirabbika dan mahalicinka, lali ahali baitika au lali ahali baladika, ba dan mutanen garinku ba, kai sallah saboda Allah ne ce a yi kawai. Duk fa wanda zai yi irin wani addini ba sallah ba ma ko ma meye, dan mutane su ce yana yi ka a zarge shi, da shi da wanda baya yi, gara wanda baya yayi bacci bai tashi yayi sammakon ma sallah asuba ba, yayi bacci ya more. Kai kayi sammakon ka tashi bacci bai ishe ka ba, kuma kana gaya wa su malam gajere da su ɗan lami ka je masallaci. Ya ce wani har sukar da Allah ya ce kai ta hadaya in Allah ya kai ka can ƙasar Maka, Allah ya ce ka je summa mahilluha ilal baitul atiqi. Ka san dai anguwarku ba baitul atiqi, ka san ba baitul atiqi a can. Sai da aka fassara ta nahar ɗin nan, wato sukar da za a yi ta dabba a ina za a yi, sai ya ce summa mahilluha, ba shine Ka'aba ba baitul atiqi din.
إلى البيت.
To akwai shi a garinku? Ni so nake Allah ya hore mu ma duk sati in yanke rago. Wallahi kafin wani ya kare soyayya in yanke wani. Kai kake jiran he shekara. Inda shani aka wanda ya tsane ka dan kana yi dan Allah, ka san Allah gwanin hikima. Idan dai za ka yi abin a matsayin yadda Allah ya tsara ma, to mutane kuma za su tsane ka. Sai ce to wanda ya tsane ka akan wannan manufa huwal abtar, shine watsatse. In kana neman bugagge in ka samu ka gama. Akwai bayani a wannan sura, amma ya haƙuri saboda lokacin ba zai bayar ba. Akwai saɓani akan alkausar, saɓani ya kai 20. Mu ne ake ta ba mu dai ruwan alkausar, amma malamai wasu sun rushe har saɓani sama da 20. Yanzu lokaci ba zai ba mu ba. Na yi karatun dai a Kaduna, sai ka nemi karatun, sunansa girma ya faɗi, wai raƙumi ya shanya ruwan kaji.
نعم.
Sai wata sabuwar sura kuma.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
To nan an raba gari da maƙiya annabi da annabi, an raba gari. Kowa ya kama gabansa. Shi yasa aka sauka mai da wahayi, ƙul, ka sanar da su, ka gaya musu, ya ayyuhal kafiruna, dukkanin taron kafirai na duniya, kowa da kowa.
Na.
Ku ji abin da Allah ya ce. Ai kaga baya ka kalli balaga irin ta Qur'ani. An ce mana tun daga yura'una masu addini dan nuniya, aka zo aka ja hankalinka, in kana da hankali fa salli li rabbika, sallar kai dan mahalicinka, ba dan mutane su ce kana yi ba. Har yanzu magana bata kare ba, sai aka ce la a'budu, annabi ya gaya musu ba na yin ibada da mata abuduna, duk wani abu da kuke ibada da shi in ba na Allah ba ne. An raba gari. Kamar yadda wala antum abiduna, ma ɗin nan fal gairil aqili ne. Ba wai la a'budu ba na bautawa wanda, sai dai kai gyara ka ce la a'budu man ta'buduna, shine abin zai samu gindin zama. Wala antum, haka kuma ba ku zamanto abiduna masu ibada da ma a'budu, da mai annabi yake ibada? Bil qur'ani ya abudullaha, da qur'ani yake bautawa Allah. To su kuma yan tawaye qur'ani ba sa bautawa Allah da shi. Shi yasa ce kamar yadda abiduna ma abudu, ku din ba masu bautawa abin da nake, ba masu yin ibada da abin da nake ibada ba ne. Wala ana abidun ya taukidin lafazi, dan haka ku ji da kyau. In ji annabi ya ce ni ma abidun ismul fa'ili, ba mai yin ibada ba ne da ma abattun abin da duk za ku yi ibada da shi. Dama shi ta kai fastaqim kama umirta wa man taba ma aka, sai aka ce wala ta dagau, kada kai karambani, kada ku yi karambani. Kamar yadda wala antum abiduna, kuma ba masu ibada ba ne da ma abudu, lakum dinukum waliya dini, kowa ya kama gabansa. Iya karatun kenan, in ba gane ba shi kenan. To a nan fa constitution fa ya samu gindin zama jama'a. Yanzu constitution cewa kowa ya addinin da ya gane, wanda ɓangaren su ɗin kwaɗi ake ka bauta wa kwaɗo ka ce Allah ne, ba ruwan constitution. Wanda ɓangaren su kaji ne suke kiwo su bauta wa kaji, ba ruwan constitution. Idan fa ka ji an ce wai ai an kai wa hukuma ka daina addini, na farko jahili ne a constitution, jahili ne a Qur'ani, jahili ne a hadisi. Hadisin ma haka ya ce, Qur'anin ma haka ya ce, constitution ma haka ya ce, ya ce kai ka jiyo lakum dinukum. Yanzu wanda ya je yana bautar saniya, in an je lahira ni za a tambaya saboda akwai shanu a garinmu? Shi za a tambaya. To constitution sai ce kowa yana da freedom ya yi abin da ya dace a matsayin addini. Kuma aka ce yana da freedom ya yaɗa shi, wanda ya ga dama ya gamsu da shi ya zo su yi tafiyar. Kuma yana da freedom ya yi shi a duk inda ya ga dama a matsayinsa na ɗan Najeriya. Kana da dama in gina wannan gurin ce ƙur'ani na ginawa, kai kuma kana da dama ka gina wannan gurin ka ce rawa ce da ita za ka je aljanna. Constitution ya ce to kowa ya ci tuwon gidansu. Kaga jahilci ne ma ka kai mutum ƙara, ai suna nan suna kaza unguwanmu sun ce ba haka ba. Jahilcin constitution, jahilcin ƙur'ani, jahilcin kuma hadisi. Yanzu lakum dini kuma liya dini, ta waye wannan ayi? Ba ta Allah bace? Yace ku je ku yi naku addinin. Wa yake, wa aka yi wannan wahayin? Manzon Allah. Ni ma in je nawa nawa ne. Sai me kuma? Akwai ran da za a yi rigima? Idan ka ji wani ya taso ya ce a yi rigima kakkai naka, sunan shi ɗan ta'adda, sunan shi kuma jahili. To wannan ita ta sa fa har annabi ya ɗau makami, ba wani abu ba ne. Ba su yadda da wannan rabiyar da Allah ya bai ce idan dai nakun shine daidai ku je ku yi, ni ma in yi nawa. Annabi Musa ma da ya zo abin da fa ya faɗa kenan, fa in lam tuminu liya fa ataziluni, idan ba za ku yadda da ni ba ku yi min izalanci ku ƙyale ni. Ba shi kenan ba ne, ku ƙaurace min ku je ku yi naku. Yanzu addini na akwai bambanci da na Musa da na annabi. Shi yasa gaba ɗaya sai aka haɗa duniyar duka daga annabin ƙarshe har na farko aka ce la ikraha fid dini. To dan me zaka tilasta ni? Bana son rawa da kiɗa. Ha kawai ka tilasta ni sai na yi rawa da kiɗa. Ni kuma na ga kana rawa da kiɗa ba abin da ya shafe ni. In an je lahira Allah ya kama hannunka ya cusa ka aljanna, ba abin da na isa ce. Ni kuma da na karanta Qur'anin da manzon Allah ya zo da shi, a kira bakin mala'ika ya ce wuta zai kai ni, sai ka sa ido. Ba shi kenan ba?
Don ba bakin mala'ika ba ko wanda zai kama mai Qur'ani ya kai wuta. Karatu ne ba ku gane shi wani lokaci. Sai suratul Nasar kuma.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Allah kenan. Yanzu lokacin da kuke neman taro da kwabo, a ɗaga hula, rumfa zami, makaranta zami, masallaci zami, wani ya shiga lazana a cikin taro 10 ba zai zo ɗaya ba, sai gurin ya kafu sai ya lallaɓo mugu. Shugabanci kuma yake so. Yo ai aya ce ta faɗa. Ita ba aya ko babanka take magana, sai dai ka yi haƙuri ka faɗa, zaman ka lafiya kenan. Fasda'a bima tumar. To fasda bima tumar, an ce banda wane da wane? Sai ce iza, a duk lokacin da ja'a nasarullahi, taimakon Allah ya zo, wal fatau, tare da buɗi, abubuwa sun setu, za ka ga gayyar munafukai. Haka yake mana. Wara'aitan nasa, za ka ga gayyar banza. Amma lokacin da ake samun jarabta fa, sun yi lab. Yadkhuluna fi dinillahi, suna faɗuwa cikin addinin Allah afwajan, gayya gayya. A riƙa cewa mu tsohuwar tafiya ce, kuma tsofaffin munafukai ne fa. Amma lokacin da ake uwa ka uba kan da barazana, wallahi ko motsinsu ba za ka ji ba a gurin, sai abubuwa sun saitu. To sai Allah ya ce kai da kake da imanin gaske, ba na ƙarya ba, ba na neman matsayi ba, fasabbih bihamdi rabbika. Kar ka tsaya ka ce an daidaita, a'a, ci gaba da kirari tare da yabo ga Ubangijinka, ka gode wa Allah da da bai sa sai da ta nuna ka zo gurin ba. Dama ba ta nuna ba, tana ɗanya kana gurin, an ci ba daɗi da kai. Wastaghfirhu, kaga kai ɗin aka yi wa nasiha, shi wancan dama ba a mai nasiha ma ya nemi gafarar ba, saboda watsatse ne dama, ya zo don wata manufa ne, sai da ta gyaru sannan zai zo. Ku ce ba za ku ci da shi ba, ku sha bala'i. A haka karatun ki. Wastaghfirhu, kai ta neman yafiya Allah, ka rabu da waɗancan watsatsin, haka za su lalace. Innahu kana tawwaban, garanti Allah mai karɓar tuban ne. Sai suratu Abi Lahabi.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Yada an kawo isti'ara, ƙarfi, hannuwa guda biyu, ƙarfin mulki da na kuɗi ake magana a gurin. Ka san wani in ba idan aka ce jahili ne, ga mulki ga kuɗi, hauka zai muku. Sai dai in ya fara haukan, Allah ya kore ya mai da shi wani gurin kuma. Ku ci gaba da karanta Ƙur'anin. To shine Abi Lahabi, kar ka kai ta wajen garin Maka, ƙarshenta da shi a unguwarku ko a ƙasarku. Ya ce yada, ƙarfi biyu, ga kuɗi ga mulki na Abi Lahabin, an kira shi da baban Lahab, harshen wuta. In kiya ce ta Balarawa, ka ce wannan baban wuta ne, to shikenan kafiri ne ɗan wuta. Wa tabba, ya taɓe haƙiƙanin taɓewa, ya watse haƙiƙanin watsewa. Duk wanda zai amfani da kuɗi da mulki ya ce zai ja da Ƙur'ani, sa masa ɗan lokaci ƙanƙanan ƙanƙane ma lokacin, amma ƙalilun la yusbihunna nadimin. Nan da ɗan lokaci za su wayi gari wallahi suna cizon yatsa. Sai a kai ka ƙauye ma, kana so ka shigo garin sai ka rubuta he an yadda. Kaɗan daga aikin Allah, shi yasa ce amma ƙalilun la yusbihunna nadimidi. A yi a hankali, ka san abokin faɗanka. Ƙur'ani ba abokin faɗanka ba ne, ka bar kafiri ya faɗa da Ƙur'ani. Matsayinka na musulmi ba abokin faɗanka ba ne. Iya shawarar Ƙur'ani kenan. Sai ce ma agana anhu maluhu, ba ga ƙarfin ɗaya ba, dukiyar ba za ta ba shi kariya ba falan da Allah kariya ran da Allah ya kawo mai farmaki. Wa ma kasaba, da duk abin da ma ya tara, komi yawan tarin abin, ko bankunan Najeriya duka naka ne, ba wai kayi gwamnan banki ba, ko duka naka ne. Na fito biliya ina kai ka taɓa riƙe Mai gadin bankin ma balle ka ce ni ina magana ne akan abin da aya ta faɗa, misali nake maka. In dai ka taɓa Allah, ba shi ne ma ka saban ba. Ai mai kaza a aljihu shine to kai da baka sa kaza ba ina ruwanka? Yi ya sato dai Ɗahiru. Allah ya ce to ya gama duk abin da zai tara sa ya sila naran. Ba fa iya duniya ba ne wulakancin, korar kama daga aljanna shine mafi girma. Zai ƙoni da wuta za ta lahabin, ba ga harshen ya fito ba ne, wadda take mai harshe, ka san harshen wuta fa ba kyau. Wamra'atuhu, hadda matarsa ma da ta biye masa. Amma ai kaga irin matar Fir'auna ai fa ni'ima, irin su ake so. Ta nemi alfarma ma ta ce wannan mugun mutum da Allah da ka jarabce ne da shi na jini min alqaumi zalimina. Sai tana haɗawa da addu'a. Wannan akwai darasi a wancan karatu fa na matar Fir'auna. Su malam da sun ce sunanta Asiya. Ka ji mai saban Allah a haka? Ikon Allah. Duk da hai Allah dai sauke. Duk da fa abin da ta yi na imanin ma Asiya take. Hammalatal haɗabi, wadda take ɗauko tsegumi, kaga ista'arar ta sake tabbata, tabbat yada, ƙarfi guda biyu ya watse ya tambaɗe na Abi Lahabin. Hammalatul haɗab a nan gurin shine ka gani mai ɗauko tsegumi. Haɗabu asalin kalmar kirare. Kar ka je ƙauyen kuwa ga mace da kirare ka ce to ta bayyana ta ce ya wuta ce. Yawa ka san isti'ara tukunna. Wata ran sai kai gamo ka haɗu da tsohuwarka da itacen kuma kaga abin sai ɓaci. Ba ɗauka itacen ne matsala ba, ɗauka tsegumi tana nan munafuka. Ta shiga nan gidan ta ƙulla, ta fito ta ƙulla, ta shiga nan ta ƙulla, ta hana auren da Allah ya ce a yi a zauna lafiya, ta hana shi. Da ta samu doluwa. Ka san fa duk wannan shegantakar da ake ta soyayya wawaye ne, ba su da wayo fa 'yan matan. Wallahi ba su da wayo. Shi yasa Allah yake ankarar da ke ki zama waye. Wato ita wata bata ma samu mijin ba, amma tana kushe wa ƙawarta da ta samu mijin. Can za ta je ta dafa musu taliyar rana, amma tana lega ta ce ke yanzu dama koko kuke yi ma da safa? Gaskiya Allah ya haɗa ki da makarho. Ita ba ta samu ma wanda bai kai hoge ma bata samu ba, amma tana kushe wadda ta samu mijin da zai bata koko. Yadda za ta ba irin renanka ba ce? Ai ba ta da wayo. Wato jama'a, shekaran jiya na yi mamaki wallahi, gaskiya tsakani da Allah mu karantar da 'ya'yanmu mata ƙur'ani ko dan masu waye lahirarsu da duniyarsu. Kira aka yi min a waya, ina ɗagawa sai na ji wata mace ce. Sai na ce a to koran nan ba ne? Sai ta ce a'a. To ba sakwaciya ce, Hausa Sakwata take yi. Sai ta ce ai an ce dai a Kano kake. Na ce a Kano nake ƙwarai kuwa. Ka san Jamilu? Na ce Jamilu? Ta ce i Jamilu. Na ce a'a ban san shi ba. I ba mai risala a Kano kake ba, Jamilu fa? Na ce ban san Jamilu ba. Na ce a wace unguwa yake? I to ban san dai unguwar da yake ba, amma ai ya kamata ka san malamin shi ko Adamu kowa. To yanzu dan Allah da Annabi, inda ma ba Haɗeja ya ce na san da dalili. To yanzu irin wannan ina wayo a rayuwarta, abinda zaka duba. An ce maka mutum yana Haɗeja, kawai ka kira ka ce ya san Jamilu a Haɗeja, kai baka san sunan unguwar ba, baka san layin da yake ba. Ni ɗin da nake a Kanan baki san sunan unguwar da nake ba, amma dai Jamilu na san shi. To abin da ya zo min rashin wayo, yanzu ko jin labarin Kano kake dai baka taɓa shigowa ba, dan an ce ina Kano baki taɓa shigowa ba, ki ce na san Jamilu. Ƙila unguwa uku yake, ƙila can wajen Haɗe Jaro yake, ƙila Adawa nawa yake. To ita abin da ta ɗauka 'yan gidajensu guda huɗu kowa ya san kowa, kanan ma haka take. To yanzu wannan munafuka in ta shiga ɗakin ta ta aure ya kake gani? Shine muhallin shahid ɗin, ran da munafuka ta shiga gurinta ya kake gani? Ai sai abin da hali yayi. Hakuri na bata ce ki je ki binciki unguwar da yake sannan ki kira. To har yanzu dai tun shekaran jiya bata kira ba. Iya wayan kenan. Fiji da habulun, a wuyarta akwai igiya tufkakkiya, yadda take kulla munaficin Allah zai kulle ki.
Ke ma min masadin, da igiya ta bala'i. Saboda wannan annoba ce, wai waye ce a yi aure, a yi haƙuri da juna, a zauna lafiya? Allah. Ita kuma faɗa take da a zauna lafiya. Kuma suna nan jibge, wata wallahi ma wata tsohuwa ce munafuka, za ka ga ta shiga sai ta kashe maka aure in kai wasa. To ke yan nan haka ake zaman kuma, ko bata san fa sanda aka aure ki ba, bata san mijin naki ba, bata san me yake miki ba, wai kuma haka ake zaman. To ta leƙo wani abu da za ta yi miki munafuci a kansa. Eh, kuma ta samu wani abu, ita yawo matalla take yi, ita kuma nan tana zaune sai dai a bata yanzu ko ba daɗi ana bata tana ci tana sha, daidai yake da mai yawo a rana. To amma da yake ba waye, sai ta zo kawai ta famfo, kana da waye ga ta nema tsinin baki kamar me arama wata sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
To shikenan, in ka ji an ce kowa Allah, dogo Allah, kafirai ne masu wannan magana. Babu wani Allah, babu wani Allah sai wanda ya halicci sama da ƙasa shi ɗaya. Cikin mala'iku ba Allah, cikin aljanu ba Allah, cikin mutane ba Allah, Allah ƙwaya ɗaya ne. Wa man yaqul minhum inni ilahun min duni fa zalika najzihi jahannam. Kaji sunan su ma azzalumai. Wal kafiruna humuz zalimuna. Kuma in ka ji azzalimi kuma kafiri ne, in kafiri kuma dan wuta ne. Sai ce ka sanar da duniya musulmi, dama shi annabi ai musulmi yake gaya wasu yadda ko? Sai ce to huwallahu ahadu, shi Allah ƙwaya ɗaya ne tal. Allah ya wuce da labarin. In ka ji an ce kowa Allah, wancan Allah, to dama ba musulmi ba ne waɗannan. Allah dai guda ɗaya ne wanda Allah ya aiko annabi Muhammadu, to shi ɗaya ne, wanda ya sama da ƙasa shi ɗaya ne, wanda baya mutuwa, wa tawakkal alal hayyul ladzi la yamutu. Sai ce Allahu samadu, shine as-samadu mai biyan bukatu. Da ka zo da taka ya ce zan iya, da ka zo da taka ya ce wancan aure zan iya, wancan kuɗi, wancan mulki, wancan kaza, wancan duka. Amma kai da an zo ma da bukatu kala uku sai ka ce an rena ma hankali. Kaga dai bakin yake ja. In ce don girman Allah nan da kwana, nan da sati, nan da rana ita 100,000 nake so. In ya bani in ce to saura ɗayar, ce da Allah fili nake so ka sai mu. Allah sa yana da imani, baki yake ja, ya sai filin in da in ce to don girman Allah gina mun. To ba imani ne da shi ba, an ce sahabbai ba kwashe dukiya suke duka su bayar ba. Ni har yanzu na kasa ganin mai koyi da sahabin nan ma a rayuwar nan. Lam yalid, shi dai Allah, wa lam yulad, lam yalid wa lam yulad. Ba shi da ɗan da za a nuna shi ya haife shi, kuma ba a nuna baban Allah a ce shi ne. Amma a garin nan an yi waƙa wa na uban Allah. Amma kun ga ba a zagin su maƙiya annabi, ba ma a ta su. Kuma wannan kalmar guda ɗaya ta isa ta jawo jihar Kano bala'i. Wallahi duniya ma za ta jawo bala'i. Ta ake hau baba uban Allah. Haka fa aka yi waƙan nan. Amma akwai wanda zai ba ‘ya'yansa su je wancan gurin. Amma da ka buɗe ƙur'ani wallahi da ka san awaki haka zai tangaza su. Gida. Don uwa kan ƙara ganin ka a gurin. A can ai ba matsala ai. Shi yasa wannan al'umma wata ran ka daina gaba, tausayi za ka riƙa yi. An yanzu lafiya in ka gana tashi da karatun nan na je na yi awa ɗaya ina juya wani abu ina baƙin ciki, to sai dai banda na cefa ne, amma wallahi ba dan wannan mutanen ba. Wannan kan banda na cefa ne zan ta tunanin kila wata ba za ta haƙura ba da safe. Amma dan dai wannan mutanen kwana da wani a rai wallahi babu. Ai abin tausayi ne. Mutumin da zai ce shi Allah ne, idan baka tausaya masa ba ya sha tiramol, ba za ka tausaya wa a duniya? Ai ba abokin in ka tsaya kana gaba da shi ai ka lalace ai. Habba malam yaushe. Sai ce walam yakul lahu kufuwan, abubuwan nan uku, da ɗa, da mahaifa, da sa'a, a ce wannan tare suka taso da Allah, babu ahadun cikin mala'iku kowace irin halitta babu. Shikenan Allah ya baka.
Faman sha falyumin wa man sha falyakfur. Sai Allah ya ce surorin ƙarshe.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
To kaji laya huta guru huta. Sai dai da ke kare na surorin. Karatun yara ne, a'a yi waje kai. Karatun yara ne, kare na surorin. Jama'a ku kalli suran nan. Duk wani bango na ka samu kariyar mugu. Ka san dai da an kira mugu he ka ce dajin Birnin Gwari ko wajen kankara. To riƙe ƙur'ani ga magani. Ba sai ka sa guru yana kwarkwata a jikinka ba shekara 2 ba ka kwance ba. Kana tafa da shi a ƙwaƙwalwa. Ya ce ka ce a'udhu bi rabbil falaq, ina neman kariya a wajen ba fa kowa ba. Da Allah guru sunan shi rabbil falaki. Ba nan take ba. Ku duba da malamai yadda suke da mutunci na ƙur'ani, yadda al'umma suke mutunta malami in ya zo yana neman alfarma ko farar takarda ka naɗe ka bashi ya yadda, kuma sai Allah biya mai buƙata in yaudararsa kai kai da Allah. Amma zu duba wai alaramomin malaman su ne ma abin wulaƙantarwa. Ku sa limami ko malami a unguwa ya nemi ku hidima a wata ɗaya gaba ɗaya ba za ku iya tara mai 10,000 ba. Wai da Allah shi ɗin bishiya ne baya ci baya sha. Shi yasa an yadda na yadda kai ma ka yadda. Da lallai babu ilimin mai yawa amma akwai mutunci.
Mutunci akwai imani.
Yanzu da kuka yi ilimin sai kuka wulaƙanta malaman. Malam shine jana'iza, malam shine suna, shine aure, shine addu'a in ta ɓaci, amma duk unguwar ba kwa iya tara mai 10,000 a wata. Duk wata ku yi imani ku tara mai 10,000, shi kuma na'ibinsa ku tara mai 5,000. To da za a yi ma mutuwa ko suna ko haihuwa ka aika malai ce ba zai zo ba, sai kai wata ka ne mai munafici, ka ne mai gulma, kai kuma shekara guda mai kai mai. Wannan ba zamantakewar musulunci ba ce. Ba nan ba ka in ji Bahaushe shine danga. Ba sa cikin lil fuqara allazina uhsiru ne, suna ciki.
Su ne.
Kun hana su harkoki, wallahi wani ma malamin ba zuwa kasuwa, amma da hidima addini ta taso za ku neme shi. Amma wallahi in za ka samu ribar 100,000 sai dai ka soke, idan kuma da arama fito lafiya, ina na fito lafiya mai kai mu na fito lafiya ina. To amma maimakon mu kwantar da hankalinmu mu ga mai Ƙur'anin yake cewa, su malaman wasu da kansu su suke cutar da kansu kuma.
Suke koran mutane da
Yo, akwai yancin da za a baka fiye da yancin da Ƙur'ani ya baka matsayinka na malamin Ƙur'ani?
Wallahi babu.
Cewa in an tsare ka kai hidima addini, to a tsare maka gidanka. Ko mitin aka ce za a yi da manzan Allah yau ba zai fita ba, cewa aka yi ku ɗau nauyin gidan manzan Allah.
Ƙwarai kuwa.
To sai shi liman dan an kira shi mitin ma ana damuwa da shi ya yi cefa ne ko bai ba. To wanda suka kira ka mitin ɗin ba san ayar ba ma.
Sai jinkiri ta tsaki.
Sai an yi jinkiri waya liman batun ɗaza, sai a yi ma aike uku cikin minti 30. Ana tsaki. Ɗazu fa na tura Mudi ya je, ɗan Talatu ma ya je, amma kaga yanzu bai fito ba. To ya zai fito? Ba haka ake ba, ba adalci. Ɗalibi malamai su muku hidima, ku kuma ku, na'am haka ne, ku kuma ku taimaka musu sauƙin rayuwa. Ba fa za ku iya fidda su daga talauci ba, amma a sauƙaƙa mana. Sallah biyar kullum shine, amma ba 5,000 a wata. To sai a nemi tsari. Dan shi ma bala'i ne wannan. Daga sharri ma khalaqa, Allah muna neman tsari daga sharrin abin da kai ka halicce shi. Yanzu ba a gama ba. Wa min sharri ghasiqin, da sharrin duhu, ka san wani mugun duhu yake bi. Ka san ƙarfi ƙarfi ne, wani da ranar Allah zai je, wani kuma sai ya bi duhu. Allah ya ce to duk biyo mu ka je da za iza wa qaba lokacin da duhun ya shigo.
Wa min sharrin nafasati, da masu da sharrin ko masu gutsuri tsoma, fil uqadi, ta hanyar kulle kullen bala'i. Ba dai bokancin kake tsoro ba da tsafa tsafan, ya ce riƙe falaki da nasu kaga aikin Allah. Boka zo layin ku yana wanda ya ce ba mai ta ƙarya ne ya fito, ƙarya kake yi ba tan, mun riƙe falaki da nasi. Ya kaji jahili na karkarwa da ka Musa shi ƙarya yake, talauci ne da mai kawai zo ne ma ƙarya. Yo kai kana da abin da zaka zo kana kai maye dan maiya. Ha ba Alaji. Da yanzu baka cinye mai jan baki, dan Allah ka cinye mai jan baki gobe in rasa mai jan baki. In ga da gaske ake yi. To sannan he mugun wa min sharri hasidin, dan bakin ciki. Riga kawai zaka wanke to haushi yake ji. Ba wai ka ɗinka ba, ka wanke. Ya fi so ka fito da annakiya. To su ma duka Allah yanzu kaji Qur'ani da balaga. Yanzu a cikin surori biyar ne ko? Aya biyar abuwan. Duka an gama maka wani aiki sai sauran. Sura ƙarshe kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Wannan sun ara ita ce ƙarshen baƙin ƙur'ani. Eh, in ka ji wani baƙi ba wannan ba to wajen ƙur'ani yake. Eh. Alif kuma shine farkon ƙur'ani. Ko ba ka karatu yake ba ne? Sun ara kuma ƙarshe. Allah ya ce bayan wancan ka ce a'udhu bi rabbin nas, ina neman kariya a wajen wanda ke tarbiyyar mutanen duniyar duka. Ya ce maliki, nan kuma ya ce maliki, malikin nasi, mamallakin mutane, zai juya su yadda yake so. Kai ka isa ka juya mutanen? Gurinka zai juya su su daina kidnap? To ya ce dawo wajena, ni ne malikin nas, ilahin nas, ba wani Allah ga mutane, shine wanda za a bautawa. Ina neman tsarin min sharril waswasil kannas. Ka san me sa sake sake a ce a ce. To duk inda ka ji zuciyar na yawo, matuƙa Allah ya yi magana, to yi ƙoƙari ka nemi wannan tsarin. Duk wanda zai raba ka da Allah a duniya ba maƙiyi irinsa. Sai ce daga sharrin masu saƙe-saƙe, alkhannas, wanda yake ɓoyayye ne, wani ma baka san shi ba, yana jeho maka shakka. Allazi yuwaswisu, wanda yake sa kokwanto fi sudurin nasu, a zukatan mutane, kuma yana nan laɓe min aljinnati, ɓangaren aljanu wan nasu da mutanen. Can aljanu na fama da kunna da rayuka ƙidada. To ya kaga aljani ɗan ƙungiya, mutum ma ka ƙare da shi, balle aljani. Yadda kuke haka suke. Shi yasa duk aljanin da kaga yana wa'azi cikin ƴan uwansa, wallahi ka jinjina, ka da kana gani ka je kai mai jinjina, jarumi ne. To jama'a, wannan littafin duk wata daraja da manzon Allah ya samu dalilin Qur'ani ne. Duk wani baƙin jini da manzon Allah ya samu dalilin ya ce ga Qur'ani ne. Duk wata ƙima da har duniya ta tashi ba za a daina ganin ƙimar manzon Allah ba matuƙar mutumin nan musulmi ne, dalilin Qur'ani ne. Ya za a raba ka da Alƙur'anin kuma? Ka daina biye ƙarerayi da sharri. Idan Ƙur'ani bai zama alkhairi ba, ina alkhairin? To tukuicin ma akan wani hadisi na manzo, ka buɗe kunne da kyau ka ji wannan hadisin, kuma ya fito daga babbar fada. Aka ce an Abi Hurairata, hadisin an ruwaito daga Abi Huraira annahu qal, ya ce sami'tu, na ji da kunne na, Rasulallahi, manzan Allah, ya ƙuli yana cewa man kana yarju liqa Allahi, wanda yake fatan haɗuwarsa da Allah te kyau, falyukrim ahlallahi, ya mutunta ya daraja mutanen Allah. Ƙila sai aka ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, hal lillahi ahalun? Yanzu dama Allah yana da special people, yana da mutane na musamman wanda yake ji da su sama da ƙasa. Ƙala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Ƙila manhum, aka ce suwaye waɗannan mutanen da Allah ke ji da su?
Ƙala sai ya ce ahalullahi, waɗannan mutanen na Allah fi duniya, a nan duniya, allazina ya ƙara'una alƙur'ana, su ne masu karanta ƙur'ani. Wannan fa hadisin manzo ne. Shi yasa na ce ka sa shi a aljihu da kyau. Idan mutum ya ce dalilin bin ka da ƙur'ani ba ka san manzo, ka zaro mai wani hadisin ka ce yaya muke nan. Shi yasa akwai matsala guda ɗaya wadda take cuta almajirai da malamai. Wani abin gilli ne da hasada yake hana su jin gaskiya su ɗauka. Mu ko wallahi mun sha faɗa. Yau in ɗan izala ya tsuguna ya faɗi gaskiya, inda dai ba zan yarda da kai ba ka ce iyayen annabi ƴan wuta ne ko annabi na fitsari a tsaye, sai ne ma rashin mutunci a nan. Zan ce ƙarya kake yi. Amma ka faɗi wata gaskiya za mu ɗauka. In ɗan ɗariƙa faɗi gaskiya za mu ɗauka. Ba ma jin haushin ɗan ɗariƙa, mai ɗan ɗariƙa zai faɗa na ƙarya nan muke jin haushi kawai. Kuma ba ma jin haushi, amma akwai matsala da take samun wasu da hau. Saboda kawai bai ƙaunarka, duk irin gaskiyar da ka faɗa sai ya mai da ita ƙarya. Kar ku yi rayuwa irin wannan. Shaiɗan ma ya faɗi gaskiya mun yadda. Balle ɗan ɗariƙar da ke sallah, balle ɗan izala da ke sallah, balle ɗan shi'a da ke sallah. Shaiɗan ma cewa inna Allaha wa'adakum wa'adal haqi wa wa'adtukum, ya ce Allah ya muku alƙawarin gaskiya, sai mu ce a shaiɗan ya faɗa ba mu yadda ba.
وعد الحق ووعدتكم Na ba zai.
Ai ba zai yiwu ba. Kar ka ɗauka kawai kowane irin mutum saboda baka ƙaunarsa in ya faɗi gaskiya kai ka cuci kanka. To yanzu jama'a ga wannan hadisin, sai annabi aka ce ya ce ala, ya ce kai ku kasa kunne ku ji.
Na.
Man akramahum, duk wanda ya daraja masu karanta alƙur'ani, faqad akramahu Allahu, garanti sai Allah ya daraja shi. Ba fa ƙur'anin ka daraja ba, mai karanta shi. Ka kalli hadisin. Ya ce wa adahu Allahul jannata, kuma duk wanda ya daraja mai karanta ƙur'ani Allah ya mai tukulcin aljanna. Wa man ahanahum, wanda ya wulaƙanta masu karanta ƙur'ani, faqad ahana Allahu, Allah ya wulaƙanta banza. To yanzu ina mutumin da zaka ja aya ƙur'ani ya ce Kala Kato? Akwai banzan da yafi wannan? Akwai banzancin da yafi wannan ɗan musulmi ya ce wannan kalma ita ce hujja a addini a gurinsa? Wa adakalahu Allahu nar, duk wanda ya wulaƙanta su sai Allah ya ce yayi alkawari sai ya shigar da shi wuta. Jama'a ku kalli fa mai fa karantawar ake magana, ba a zo kan Qur'anin ba. Sai aka ce annabi ya ce ya Aba Huraira, ya ce kai Abu Huraira bari ka ji da sauran magana. Ma abadallaha ahadun, ya ce duk duniya babu wani wanda zai bauta wa Allah a karama min hamilul Qur'an, wanda ya fi daraja fiye da alaramman Qur'ani. Duk irin ibadar da za ka yi, aka ce annabi ya ce kai Abu Huraira ji da kyau, babu wanda ya kai daraja hamilul Qur'ani. Ya ce wanda ya fi alaramman Qur'ani illal anbiya, sai dai shi annabi ne. Ka ji fa annabi fa ya san da shehunan. Wannan hadisi ka tafi Durratun Nasihi na shafi 188. To wannan hadisin ma kala katar ne shi ma? Wannan wani irin shashanci ne, kana musulmi dan musulma wani shashasha ya mai da kai shashasha kuma. Ai lalace ta yi wa mai wayo in ya mai da kai shashasha ya yi, amma shashasha ya mai da kai shashasha lalacewa ta yi yawa ai. Ya littafin manzon Allah za a zo a nuna ma gaba da shi? Ka daina kallon mu, mu ba kowa ba ne ba komai ba ne, amma Qur'ani komai ne kowa ne. To yanzu wannan hadisin shi ma ni ina son ji shi ma ƙaryar ne. Ka san inda matsala take, in dai hadisi ya mutunta Qur'ani sai an yi goga mai kashin kaji. Shi yasa wannan goron sallah in muna raye da wadda za mu yi rana ita, ban taɓa goron sallah irinsa ba, sabon salo ne. Kun san dai an yi goron sallah ya fi so shurin mashaƙi, to wannan ba a taɓa yin irinsa ba. Saboda haka wannan shine tukuicin hadisin nan. Ni dai damuwa ta shi ma hadisin ƙarya ne ka shigo layin 'yan tatsinan ko gaskiya ne wannan? Ka sa haka ake kore jahili, wai da an ce tatsine ko ƙalaƙata shikenan Ƙur'ani ya daina ganin darajarsa. Kuna ɓata kanku lokaci ne, ku shiga hankalinku. Ƙur'ani ba abin wasa ba ne. Ƙur'ani ba a takalar shi a zauna lafiya, kuma ba a mutunta shi Allah ko bai mutunta mutum ba. To.
To wai idan ma ka rufe Qur'ani ka ce ba annabi ya zo da shi ba, da Allah kana jin kai baka zama kafiri ba? Ya annabi zai zo da Qur'ani, ka riƙe Qur'anin, a ce baka san annabin kuma? Saboda ka murƙa aiki da hankali. La yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Duk sanda ka ɗauka cewa baka ƙaunar mutum, duk abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, wallahi tallahi ka zalunci kanka. Na ji lallai ka in kai mun rashin mutunci ba na ƙaunarka, amma ina roƙon Allah ran da ka faɗi gaskiya in ji cewa in maka adalci ka faɗi gaskiyar. Idilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan shine ƙarshen wannan sura, wannan Qur'ani duka ma completely mun sauka. Ubangiji Allah ya sa abin da ba mu gane ba daga inda muka to zuwa nan a komawa da za mu yi, Allah ka fahimtar da mu ko da duniya ba ta so. Inda muka gane, Allah ka karfafe mu. La tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah kai mana wannan alfarmar. Allah ka taimaka mana wannan Qur'ani. A je za a shiga aljanna a ce ya Qur'ani, dogo ce karanta shi ne ban aiki da shi ba, ce to nan ba hanyar ka ba ne. To Allah kai mana rowar wannan abun. Ka san da an je za a ce alam yatikum rusulun, wani gurin alam yatikum naziru, mai gargaɗi bai zo ba da ce wallahi ya zo. To amma matsalar da muka samu dai sai ga ce Qur'anin duk baya nuna addini. To matsala ta zo. Fa kazabna wa qulna ma nazzalallahu min shay'in. Allah ka kare mu daga irin wannan tashin hankali. Allah abin da ba mu gane ba, Allah ka ƙara ganar da mu. Wanda ba su gane ba, muna jan hankalinku ku yi haƙuri ku karanta. Ba a gane daidai sai an karanta. Idan da ka karanta ma kaga Qur'anin ba daidai ba ne da sauƙi, amma zaman dirshan, zaman da baro, ba ka karanta shi, amma da an karanta ka ƙaryata, ka yi wa kanka adalci? Ya kamata ka karanta kafin ka ƙaryata. In ka karanta ka gani sai ka ƙaryata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تجعلنا فتنة.